Na biyu, abinda Allah ya fara halitta alƙalami. Wasu sun ce al'arshi, wasu sun ce alƙalami. To saboda kowanne akwai ruwaya da ta nuna haka. Awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam fa qala lahu uktub. Fa qala madha aktub? Qala uktub maqadir al-khalqi ila yawm al-qiyamati. Abinda Allah ya fara halitta alƙalami, yace kayi rubutu. Yace Allah me zan rubuta? Yace ka rubuta abinda zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Tun daga farkon halitta har ƙarshe, duk abin da zai faru wannan alƙalamin na Allah ya rubuta. Kun ga ashe rubutu yana da muhimmanci, tun daga gashi Allah ya fara halitta alƙalami kuma sashi ya rubutu, kuma ya rantse da alƙalami ya ce nun wal qalam wa ma yasturun. Kun ga na uku da Allah ya aiko ya halicci annabi Adam, wanda shine baban mutane, asalin mutane. Ba wai wanda suke cewa asalin mutum biri bane, don asalin mutum biri ne, shi asalin biri me? Kuma idan mutum biri ne, me yasa yanzu bai koma birin ba? Kuma me yasa har yanzu bamu ga biri ya koma mutum ba? Mu ga mutum ya koma biri ba. Saboda haka asalin mu daga annabi Adam ne, Adam daga ƙasa ne, Allah ne ya ɗebo ƙasa ya halicci annabi Adam. To daga cikin abin da Allah fifita annabi Adam akan mala'iku shine wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kun ga darajar da Allah ya ba babanmu annabi Adam da ya bashi ilmul hayati. Wannan ilimin da aka fifita annabi Adam da shi akan mala'iku ba ilimin tauhidi ko ilimin imani bane, dan mala'iku suna da waɗannan. Ilimin yadda za a zauna a duniya ne, ilmul hayati ne. Kamar da Abdullahi dan Abbas ya fassara. Komai na duniya a san sunansa, a san amfaninsa. Yanzu da an ce taɓarya, kowa san aikinta. Da an ce muciya, kowa san aikinta. Da an ce mabirgi, da an ce fefe, da an ce ƙwarya, da an ce cokali, da an ce ludayi, da an ce allura, da an ce matsefata, da an ce garma, da an san aikin sunansu shike nuna abin da ake yi da su. Ko? Me ake da allura? Me ake da garma? Me ake da fatanya? Gani? Da an faɗi suna abu sai ka gano aikinsa. To shine musammayat, abubuwan an sunayen abubuwa da amfaninsu. Da an ce kuma keyboard, an ce mouse, an ce printer, ko? An ce screen ko display ko monitor, ko? An ce mai CPU, ko? Da an ce USB. Duk waɗannan da na faɗi sunansu kowa gane abin da ake yi da su. To shine abba Allah ya ba annabi Adam wannan darajar na komai a duniya ya san sunansa kuma ya san amfaninsa, ya san me ake yi da shi. Sau ne shi za aka bijiro mala'iku suka ce ba san waɗannan abubuwa, ba san me ake da su ba, tunda mala'ika baya ci baya sha. Ba shi mala'ika baya jinsi, wato a ce mala'ika ko mace ne ko namiji ko kuma mai haihuwa ko ɗan mala'ika ko jikan mala'ika, ko babu wannan. Mala'iku kawai Allah ya halicce su daga haske. Mala'i'a sunan Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'maru. Kun ga waɗannan wato ya nuna mana darajar ilimi. Sannan Allah bai karɓi shaidar kowa ba, sai karɓi shaida ta uku kawai, shaidarsa da shaidar mala'iku da shaidar malamai akan tauhidi. Yace shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida, shi ma Allah ya shaida ba abota gaskiya sai shi. Yace wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida ba abota da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilmi, masu ilimi ma sun shaida ba abota da gaskiya sai Allah. Ashe duk wanda iliminsa ba na tauhidi bane, ilimin banza ne. Duk wanda iliminsa ba zai nuna masa Allah ba, ba ilimi bane. Ilimin da zai nuna maka Allah shine ilimi. Sannan Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Kai ku bani labari, da wanda suka sani da wanda ba sani ba za su yi daidai? Sai aka ce ai amsa ma shine su kansu wanda suka sanin ba su yi daidai ba, su ma wanda ba su sanin ba ba su yi daidai ba. Domin masana ma ai hawa hawa ne, kamar da jahilai ma hawa hawa ne.
Akwai jahilun murakkab, akwai jahilun basit. Haka ulama ɗin su ma hawa hawa ne, fawqa kulli zai ilmin alim. Amma utitu min al-ilmi illa qalila. Ilimi hawa hawa ne, jahilci ma hawa hawa ne. Bayan ilimin hawa hawa ne, fannin sa ma hawa hawa ne. Zaka daɗe kana karatu haka kai professor a wani fanni, amma da an juya an koma wani fanni sai ka dawo jahili. Sai an koya maka daga farko. Sai kai wani ilimin kayi nisa kayi nisa, sai a binciko abin da baka sani ba a cikin sa. Ko kuma da an fita wajensa sai ka ga baka san komai ba, iya wannan ka sani. To ga dangogin ilimi da har yanzu ba a san iyakarsu ba, ga kuma zurfin kowane ilimin da har yanzu ba a san kurewarsa ba. Kun ga wannan yana nuna mana darajar me? Shi yasa ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Kawai ka ce Allah ƙara min ilimi. Ba abin da Allah zai ƙara maka wanda za ka yi farin ciki da shi irin ƙarin ilimi. Komai ya ƙaru sai ya zame maka matsala. Amma ilimi ne in ya ƙaru baya zama matsala. To masu ilimi suna da kuwa guda biyu, akwai kuwa ilmiya, akwai kuwa amaliya. Alquwa al'ilmiya shine kai ta karatu, kai ta karatu, ka kware a karatu. Akwai kuma kuwa amaliya, wani shi kuma yana da ƙarfin aiki. To akwai masu ƙarfin karatu ba aiki, akwai masu ƙarfin aiki ba karatu. Yahudu su ne masu ƙarfin ilimi a duniya, suna da ilimi amma ba sa aiki da shi. Yasa suka siffanta Allah da siffofin halitta, suka ce inna Allah faqirun. Faqirun ba halitta ba ne, yadullahi magalula. Suka maida Allah, suka bashi siffofin mutane, sun raina Allah. Su suna kuwa ilmiya, sai ta ilimin yasu ya zama aikin banza saboda bai nuna musu girman Allah ba. Su kuma masu kuwa amaliya nasara,
Masallaci waya ta a masallaci.
masu kuwa amaliya su kuma nasara, su kuma sai suka ba wa halittu, suka ba halitta siffofin Allah. Su waɗancan suka ba Allah siffofin halitta, waɗannan kuma suka ba wa halitta siffofin Allah. Saboda su ba su da ilimi, kuwa suke da ita amaliya. Sai suka ce Annabi Isa Allah ne, ɗan Allah ne, uku ne. Ga wannan siffofi na Allah suka ɗauka suka ba wa halitta, waɗancan kuma suka ɗauki siffofin halitta suka ba Allah. Kun ga ashe ilimin su bai musu amfani, waɗancan kuma aikin su bai yi amfani ba. To da musulmi suka wasu aka ce ya jima'una bainal ilm wal amal. Duk sanda ka koyi abu ka je ka aikata, duk sanda ka koyi abu sai ka zama kana da kuwa ilmiya da kuwa amaliya. Kana da ƙarfin aiki, kana da ƙarfin kuma sani. To sanin da bai sa ka kayi aiki ba, ko aikin da bai sa ka kayi sani ba, to bai da amfani. Aiki ba sani ko sani ba aiki, duk ba su da amfani. Mutum ya ta aiki, ya ta karatu, yana da ƙarfin karatu, amma an zo aiki rarrauna ne. Wani yana da ƙarfin kuma aiki, in an zo karatu rarrauna ne. In ka bashi falala ko ba ta da inganci zai je ta yi. Shi ɗan aiki ne kawai, gaya min kawai an ce aje ayi raka'a 1000 sai je ba abin da ya shafe shi. In ka ce masa an ce ranar Laraba duka a dinga yin raka'a 1000 ko ce a karanta kaza, zai je yi. Ba ruwansa da ingancinta ko an ce ai ko a ce ba ai ba, shi saboda kuwa gare shi amaliya. Wani kuma zai karanta ta fannin duka, amma kuma ga sallar duha ma ta gagara. Kaga wannan ba shi da kuwa awaliya iradiya.
Amaliya.
To saboda haka kuna karatun Alkur'ani, iyayenku so suke ku haddace Alkur'ani, sannan ku je ku shiga fannoni daban-daban. Wani na san a cikin ku yanzu yana nan yana hango so yake zama likita, wani so yake zama injiniya, wani so yake zama lauya, wani ma so yake zama president na Najeriya. Duk ba zai gagara ba ai ko? Ko akwai wanda zai gagara?
Zalika
Kowa yanzu a zuciyarsa akwai wani buri. To amma Qur'ani shine zai maka haske da in ka tafi inda zaka ba za ka lalace ba. Wanda ya riƙe Alqur'ani ba zai lalace ba, wanda ya fahimci Qur'ani ba zai lalace ba, wanda ya gane Qur'ani ba zai lalace ba, wanda ya riƙe Qur'ani ba zai lalace ba. To shi yasa iyayenku suka ga cewa to abin da za a yi matakin farko, ku zo ku haddace Alqur'ani. In kuka haddace Alqur'ani kowane fanni za ku karanta. Wanda yake da aya 6,036 me zai yi wanda zai ba shi wahala ko zai kasa ganewa? Ina jin jiya kun ga abin nan Al-Mustafa jiya ko a Masar, ko ba nuna muku ba? Al-Mustafa yanzu ya je ya yi Jiya aka nuna shi Larabawa daga ƙasashen duniya, an zauna da shi akan kujera ana masa tambayoyi akan Alkur'ani.
Ya samu sauƙi kenan sai bai lafiya.
Ya yi har sun bashi certificate hadda na Alkur'ani. Jiya aka turo a cikin abin nan suka turo daga Masar. Ina jin Huzaifa zai nuna muku.
Na ga karatun da
Kaga karatu ko yana zaune.
Yana
Eh, to in ka zauna a wannan kujerar sai ka karanta izu 60 ɗin gaba ɗaya. Ana ji. Kai 20 yau, kai 20 gobe, kai 20 jibi.
Alhamdulillah.
Duk kuma gashi na an zira maka ido, ɗalibai daga ko ina daga duniya sun zira maka ido. Kowa yana neman gyara. In ka gama a cewa ya kama shi, da me ka kama shi, kana ji. To wannan duka ai albishir ne gare ku. Wanda duk suka haddace Alkur'ani maza ko mata da suka shiga boko, yanzu kullum result ɗinsu fitowa yake da kyau. Likitocin suna yi ƙoƙari. Sai albarka suke sa iyayensu suna sa mana albarka cewa wannan hadda da suka yi ta Alkur'ani ta taimaka musu, babu wata formula da suka kasa haddacewa saboda albarka Alkur'ani.
Ga kuma tarbiyya.
Ga kuma tarbiyya. Haka muke so ku zama insha Allah. Saboda haka wa ya shirya ya cika wannan burin mai masa addu'a? Ya daga hannu mu gani. Na? To wa yake da izu, waye yafi kowanne yawan hadda yanzu a nan gurin? Ha? Wani ne yafi kowa hadda? Ai ba zai faɗa ba, dai a nuna shi. Ha? Ha?
Kana makalla wata formula.
Eh.
Dole da aka ta salamu su ta zanzan kafin wani abu. Duk yan ubai suka cinye tun daga 1 har na 7.
Eh.
Qur'ani suka Ga kuma da yawa.
Ka gani? Albarka Alƙur'anin nan. In dai aka yi Alƙur'anin nan fa ba za a yi nadama ba. Wallahi ba za ku yi nadama ba. To za ku ba da haɗin kai, ɗan lokaci ne ƙanƙani a rayuwarka, amma shi zai fassara rayuwarka gaba ɗaya har ƙarshen ta. Lokacin bai da yawa. Mun gani bai kai shekarun da za ka yi a ƙaramar secondary school ba. Tunda duk tsarin da aka yi dai ba a son a wuce shekara 1 ko 2 ko? To kun ga bai ma kai junior secondary school ba wanda za ka koyi wasu abubuwa. To daga nan kawai so muke kawai ku wuce jami'a, wanda suka su karasa secondary ba su karasa, wanda suka karasa daga nan su wuce jami'a. Ko ma kowace jami'a ma a duniya kawai ka ce a nemo ta kawai, ko a China take, ko a India, ko a America, ko a England, ko ina. In dai mun tabbatar Qur'ani ya zauna, tauhidi ya zauna, ko ina cilla kaza ne. A ga in ka je ka zama da'i mutafarri. Ko wani da ya ga nake karanta shi a YouTube, wani dan Misra da ya tafi ƙasa Amurka ƙaro ilimi, likita ne ya tafi ƙaro ilimi a America. Ya ce sai je faɗa wajen wanda ba su yarda da Allah ba, shi kaɗai iya yarda da Allah a cikin ta. Ya ce aiki ya same shi, shi zai bi nasu ko su za su bi nasa, ko kowa ya tsaya akan nasa.
Su da yawa.
Eh, ya ce wallahi amma da ya dage, wasu musulmin ma ɓoye musuluncinsa suke yi, dan kai a musu dariya suna sallah ko a ɗauka ba su waye ba. Shi kawai sai ana lacca sai ya ɗaga hannu ya ce, "I want pray, please sir, I want to go to pray." No problem, you can go. Sauran musulmin suna zazzauni, su sun kasa faɗa. You can go, go. Ya je ya sallar sai ya dawo. Sannan kuma ta lecturer ta zo ta miƙa masa hannu sai ce, "Sorry madam, with all my respect." Eh, sai haka ya ce, ai my respect shine bana, saboda su suna ga wani mace ta miƙa maka hannu baka miƙo ba, ka wulaƙanta ta ne. To shi kuma sai ce respecting ɗin ta yi. Mu a musulunci rashin gaisa da mace ba ta daraja ne. Su kuma a gurin su rashin gaisa da mace, sai ce sai da ya canza musu wannan ideology din, suka fahimci da baya miƙa musu hannu ba fa rena siye ba. Zai gaya mata cewa, "Madam, ba fa na wulaƙanta ki ba ne da nake baki hannu, girmamawa ce. Mu addinin mu mace tana da daraja, ko uwa wani ce, ko mata wani ce, ko yar wani ce."